Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Darasin mu na yau zan nuna mana waɗansu setting guda biyu da suke kan waya wanda ya kamata a ce in dai kana riƙe wayan Android ka san da wannan setting ɗin. Saboda wannan setting ɗin za su yi matuƙar taimaka maka. Saboda wani lokaci za ka kalla wayanka yana maƙalewa, ko kuma kana amfani da launcher ka sa kana so ka cire ka gagara ka cire, ko kuma wayanka dai haka ka gagara ka gane kanta, ko irin wani lokaci za ka kalla an ƙira ka, call ya shiga gashi tana ringing, amma sai ka kalla wayan ɗin ka gagara ka ɗauka, kai ya ƙi ya nuna ma inda za ka ɗauka. Ko kuma wani lokaci za ka kalla an ƙira ka, in ka zo ba za ka kalla miss call akan wayanka ba. Wannan matsalolin mafi yawancin mutanen mu suna yawan fama da shi. To ko kuma dai duk dai wata matsala da ka sani akan waya, irin ka sa wallpaper kana so ka sauya ka gagara. To da zarar ka kalla wannan bidiyon, insha Allah ka kawo ƙarshen wannan matsala. To amma kafin nan ka danna min alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zarar na saki. To yanzu me za mu yi? Abu na farko da za ka yi, sai ka zo ka shiga cikin setting na kan wayarka kamar haka. Bayan ka shiga ya kama ka, sai ka ja ƙasa a hankali. Ka zo ƙasa nan gabaki ɗaya ƙasa inda aka rubuta about. A wata wayar za ka kalla an rubuta system ne, to amma ni a nawa an rubuta about ne, sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga ya kama kamar haka, sai ka ja ƙasa a hankali, sai ka zo nan inda aka rubuta reset, wajen blue rubutun nan a ƙasa gaba ɗaya, reset ɗin nan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai kawo maka wannan zaɓukan guda biyar. Sai ka zo wannan zaɓin na farko. Wannan kenan. Bari in nuna mana shi. Wannan zaɓin. Me suka ce a nan? Reset setting. Reset all setting to their default. To wannan shine setting namu na farko wanda za mu yi amfani da shi. Wannan setting ɗin idan ka yi amfani da shi shine dukkan wani application da yake baka matsala, ko kuma ka wato ainihin sa wani ko launcher ko wani wallpaper, ko kuma dai haka in an ƙira wayanka, ko kuma application wayanka yana nauyi, wani lokaci za ka kalla har kamar za ta ɗauke. To da zarar ka yi amfani da wannan, insha Allah ka kawo ƙarshen wannan matsalar. Yanzu me za mu yi? Sai ka shiga cikin abun reset ɗin. Bayan ka shiga zai kawo ma wannan zaɓin kamar haka. Sai ka zo nan inda aka rubuta resetting ɗin nan. Wannan wajen inda na zana, inda na nuna muku ɗin nan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa kamar haka zai kawo maka wannan fiskan. Suka ce ka shigar da pin code naka, ainihin pin code naka wanda kake amfani da shi na kan wayarka. Da zarar ka shigar sai ka danna next. To da zarar ka danna next, wayanka zai ɗauke, zai ba da kamar minti 1 haka ko 2, wayanka za ta kunnu. To insha Allah dukkan wani wato ainihin waɗansu matsaloli da suke damun wayanka, ko tana ɗaukewa ko tana maƙalewa, ka gagara ka gane, ko irin ka sa wallpaper wani abu haka kana so ka dawo da wayanka, ko irin an ƙira ka ba za ka kalla miss call ba idan ka zo, sai dai idan ka shiga wajen dialing sannan ka gani. Ka kawo ƙarshen wannan matsala insha Allah. Da zarar ka shigar da pin code naka wayanka zai ɗauke. Bayan minti 1 ko 2 haka nan wayanka za ta kunnu, shikenan baka da matsala, setting naka ya gyaru. Amma ni yanzu abin da ya sa ba zan shigar da pin code nawa ba saboda bana so na wato ainihin ɓata setting da yake kan wayana, don hakan yanda yake nan hakan ya bana buƙatar wato ainihin sake gyarawa. Wannan shine zaɓi na farko da na ce zan nuna mana. Bayan shi sai setting namu na biyu da na ce zan nuna mana. Shi ma setting na biyu, setting ɗin ne, setting za ka sake dawowa wajen ne nan, bari mu koma baya yanda za mu gane. Sai setting namu na biyu, sai ka ƙara komawa cikin setting na kan wayarka kamar haka. Sai ka yi kamar abin da na yi na farko, sai ka shiga cikin about ko system na kan wayarka, sai ka zo wajen reset ɗin nan. Sai ka zo nan, shi kuma wannan zaɓin na biyu za mu yi amfani da shi. Wannan zaɓin gashi nan, wannan zaɓin da shi za mu yi amfani. Na biyu kenan, reset network setting, reset WiFi, Bluetooth and other network setting, gashi nan. Wannan suka ce idan ka shiga wannan setting ɗin za ka wato ainihin reset na wato ainihin WiFi naka da Bluetooth da duk network naka da dai wato ainihin dukkan wani setting na network naka, network naka zai dawo enough kamar yadda ka san shi, ba kamar yadda yake ma kamar in yana baka matsala ba, yana ma rikici. Wani lokaci za ka kalla wayanka ko yana processing na 4G amma sai kalla network ɗin baya baka abin da kake so. To yanzu me za mu yi? Sai ka shiga cikin setting ɗin. Bayan ka shiga zai kama wannan fuskan. Sai ka zo nan zai nuna ma alamar SIM 1 ko SIM 2. Gashi wannan alamar, gashi wannan abun da na zagaye nan, abun da na yi circle ɗin nan, sai ka taɓa shi. Ku kalla mu taɓa shi. Bayan ka taɓa shi zai kawo maka, ka kalla, sai ka zaɓa da SIM ɗin da kake using network. SIM 1 ne ko SIM 2. Idan SIM 2 ne sai ka dawo da shi kan SIM 2. Idan kuma SIM 1 ne sai ka bar shi a yanda yake. Sai ka zo nan sai ka taɓa this setting nan kenan. Sai ka zo sai ka taɓa. Bayan ka taɓa kamar haka, Shi ma zai sake nuna ma kamar abin da ya nuna mana ɗazu, sai ka shigar da pin code naka. Da zarar ka shigar da pin code naka, shikenan network naka zai dawo enough. Baka da wani matsalar network insha Allahu, wayanka ba zai sake baka wato ainihin matsalar network ba. Wani lokaci za ka kalla wayanka ga network yana processing amma ba za ta baka abin da kake so ba. To waɗannan su ne saite-saite guda biyu da na ce zan nuna mana. Da wannan resetting na wato ainihin dukkan application naka ko kuma waɗansu abubuwa wayanka yana maƙalewa da dai sauransu, shine wannan na wato ainihin farko. Wannan kenan. Wannan shine na farko wanda na nuna mana. Sai kuma wannan na biyu. Wannan na setting na network namu. To waɗannan su ne saite-saite guda biyu da na ce zan nuna mana masu matuƙar muhimmanci, wanda ya kamata a ce in dai kana riƙe wayan Android ka san da wannan setting ɗin saboda irin waɗannan matsalolin da suke yawan faruwa. Da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da mu, inda na yi kuskure kuma ku gafarce mu. Sannan kuma idan wannan shine zuwanka na farko kan wannan channel tamu mai albarka, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zarar na wato ainihin.